Tofa labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dumi-dumin su, mu fara da kanun labaran. Batun ɗan wasa Fran Garcia zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, sai kuma batu a dangane da ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato ɗan wasa Dayot Upamecano, ɗan wasa Vitinha zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sai kuma batu a dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba. Kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya magantu a dangane da raunin ɗan wasa Jude Bellingham biyo bayan nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta miko tayi akan ɗan wasa Fran Garcia, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ƙi sauraron wannan tayin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Sannan kuma labari ya ƙara da cewa ɗan wasa Fran Garcia yana son tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, duba da cewa a yanzu baya samun mintuna yadda ya kamata. Haka zalika ɗan wasa Camavinga, wanda ya kasance ɗan wasan tsakiya ne, kuma shi ma ana amfani da shi a matsayin ɗan wasan gefe na gefen hagu kenan, ɗan wasan baya na gefen hagu. So hakan yasa ɗan wasa Fran Garcia yake so ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ce a'a ga tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta miko. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Vitinha. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu tana son ɗaukar ɗan wasa Vitinha, kuma tana sa ran insha Allah ɗan wasan zai kawo sauyi a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma kuma babban matsalan ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wanda take cikin wannan cinkin. Sai dai kuma Real Madrid ta yi imani cewa ɗan wasa Vitinha da kuma wakilansa su ne ya kamata su yi abin da ya dace. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato ɗan wasa da Upamecano. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a halin yanzu tana ganin cewar ɗan wasan ya ƙi ƙara musu kwantiragi ne domin yana sauraron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bayyana masa cewa idan har bai sabunta kwantiragi a zuwa mako mai zuwa ba, to za ta daina ma batun sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai kuma mu komo kan batun ɗan wasan Jude Bellingham da kuma rauni da ya samu. Mutane da dama bayan tashiwa a wasan suna yada wannan hoton, suna cewa ɗan wasa Jude Bellingham dama tun kafin nan a fafata wannan wasan ya fara jin wannan raunin. So amma kuma kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa bayan tashiwa a wasan a gaban manema labarai ya tabbatar da cewa ɗan wasa Jude Bellingham yana da cikakken lafiyan buga wannan wasan. Yace shine babban dalili da yasa ɗan wasa Jude Bellingham ya buga wannan wasan. Ba a ga wata alama na wannan raunin a tattare da ɗan wasa Jude Bellingham ba kafin wannan wasan. Sai kuma wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba za ta buga ne a ranar Lahadi mai zuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, sati guda kenan a tsakiya kafin na Real Madrid ta ƙara buga wasa. So za ta buga wannan wasan ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a ranar Lahadi mai zuwa idan Allah ya kai mu. So za mu jira mu ga wasan zai kasance. Haka zaka kwacin na Real Madrid Alvaro Arbeloa ya sake magantuwa dangane da wasan Real Madrid din da Valencia, yayin da ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia za su buga wasan su mafi zafi a kanmu a wannan shekaran, ko kuma yace za su buga wasan su mafi kyawu a wannan shekaran a kanmu. Yace amma kuma idan muka buga wasa a mafi kyawu mu, muka buga wasa yadda ya dace, za mu samu nasara a kansu, in ji kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa. Waɗannan su ne labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin na yau. Allah ya samu dace.